Yawwa, ina makullin motar nan.
Wannan shine damar da ya kamata a ce na yi arziki. Sunana ya canja da mai kuɗi ba ƙanin mai kuɗi ba. Domin waɗannan maƙudan kuɗin sun ishe ni rayuwa. Amma kuma haka ba zai yiwu ba, domin na san ba zai bar ni ba. To amma idan ba shi da mata kuma ba shi da ‘ya, ai duk dukiyar ta zama tawa. Gidaje da kamfanoni, duk wata kadararsa, ko na yi karatu ko ban yi ba, kawai na zama mai kuɗi. Kawai yanzu zan je na siyo makamai ne ko wuƙata mai kaifin bala'i. Wallahi, wallahi wannan kuɗin kuma yau a account ɗina zan sa su. In ya so komai ma ya faru.
Kar ka manta, duk sanda su Umaima suka fita, har ma da kai, akwai wanda suke bibiye da su. Za ka iya tunawa sanda kuka tafi shopping kai da Umaima? Ba zan taɓa yafe maka ba. Allah ya isa tsakanina da kai. Na tabbata kai ka kashe min ƴata da jikana. A lokacin da abin ya faru, ta yi wa Umaima kes. Tana a zo a cece ta, a zo a cece ta. Umaima ta fita da mota, tana jin daɗi kuma. Ta haɗu da Wale ta ɗauke shi. Ka cuce mu. Bayan baƙar wahala da muka sha. Allah ya isa saka.
Dan Allah, dan Allah, dan Allah, dan Allah, dan Allah, kada ku bari hukunci. Ni da abin da na mallaka ma wallahi ku riƙe.
Ko da sun ƙyale ka, ba ka da gadona, ba za ka taɓa cin gadona ba. Kai ɗan uwana ne Mukarram, amma tsakanina da kai Allah ne kawai zai mana hisabi. Allah ya isa ban yafe maka ba.
Alhaji,
Wannan ɗin da kake cewa ba komai ba ne a wajena, to shi ya mun gata, shi ya taimake ni, ya je ya ɓoye ni lokacin da kake nema ka kashe ni.
Alhaji, dama kana raye baka mutu ba. Ina ƴata da jika.
Ya kashe su, ya kashe su.
Hajiya, ya haƙuri. Abin da nake so ka sani, Alhaji yana raye. Lokacin da muka kai shi asibiti, na yi ƙoƙari na kira Dr. Sadiq, ya zo ya duba shi, ya tabbatar mana da cewa sai mun fita da shi zuwa ƙasar Egypt. Nan da nan muka sa aka yi biza, aka fita da Alhaji zuwa ƙasar Egypt. Allah da ikon shi aka samu gawa duk da cewa na musulmi ne. Aka yi mai jana'iza duk da ba a san daga ina yake ba. Wannan ne ta baka dama kake tunanin cewa Alhaji ne ya mutu. To yau ga Alhaji da ransa, kamar yadda idon ka ya gani.
DPO, ba ni da abin da zan saka muku bisa wannan taimako da kuka yi mu, kai da Ado. Allah shi kaɗai shi zai biya ku. Allah ya saka muku da alheri. Amma duk hukuncin da za ku ɗauka akan wannan labari ma ba na so in ji. Allah ya isa tsakanina da
Allah ya isa.
Babu abin da zan ce sai dai godiya ga Allah da kuma gare ku. Domin Allah ne ya yi kwanana na gaba, amma ku ne sila.
Wannan al'amari da yake faruwa, ko in ce al'amarin da ya faru, kamar yadda ka faɗa, shi ne mu gode ma Allah. Kuma shi lamarin irin wannan da ka gani ba a yin fushi da shi.
Ana gode ma Allah ne sakamakon Allah ne ya ga dama ya jarrabe mu da wannan al'amarin. Kuma muna roƙon Allah ya ba mu ikon cin jarrabawa.
Amin ya Allah, amin.
Sannan abin da nake so mu gane shi ne rayuwa irin wannan idan ta faru, to mumini a haka ake gane imaninsa da tabbatansa akan musuluncinsa. Walau sharri ko alkhairi ya rungumi ƙaddara.
Gaskiya.
Allah Ubangiji ya samu dace.
Amin, amin.
Ni dai ba abin da zan iya cewa, dukkanin abin da ya kamata in faɗa ko riga kun faɗe shi.
Haka ne.
Sai dai abin da za a ce shi wanda Allah ya jarrabe shi da mu gabaki ɗaya, Allah ya sa mu ci jarrabawa.
Amin ya Allah.
Kuma ci nasara akan jarrabawa.
Amin, amin ya Allah.
Kuma Allah ya sa su kuma wanda suka riga mai da gaskiya, Allah ya ji kansu da rahama.
Amin. Amin. Amin ya Allah. Sannu. Alhamdulillah. Bisa irin taimakon da kuka mun, ni ba zan iya biyan ku ba, sai dai in ce Ubangiji Allah ya saka muku da alkhairi. Amma duk da haka akwai alkhairi da na ƙudurce a zuciyata cewa zan yi. Na san dai ba komai ba ne saboda jin daɗin yadda abubuwa suka kasance. Ado, duk bashin da nake binka, na yafe maka su duniya wa lahira. Bayan nan zan baka kyautar miliyan 2. DPO, abin da ka yi min kai da jama'arka, wallahi in zan ba da miliyan 100 ban biya ku ba, saboda na san kun yi alkawarin yi wa ƙasa aiki, kuma na gani kun yi mata aiki tsakaninku da Allah. Haka ake son ɗan sanda ya riƙe gaskiya da amana ya yi aikinsa tsakani da Allah. Wallahi tallahi aikin ɗan sanda aiki ne mai kyau wanda zai kai mutum aljanna in ya kiyaye shi. To don haka ba biyan ku zan yi ba, sai dai kawai kai zan baka kyautar naira miliyan 2, sannan in haɗa da miliyan 1 ka ba yaranka su raba. Kuma duk da haka na gode, Ubangiji Allah ya bar zumunci tsakaninmu. Ke kuma Hajiya, da ke da Umaima da Walid, idan Allah ya kawo mu lokacin tafiya aikin hajji, to can za mu tafi je mu yi ibada mu gode wa Allah bisa wannan jarrabawa da ya aiko mana.
Alhamdulillah.
Kuma muka ci.
Allah ya sa mu dace.
Amin ya Allah, amin. Amin, amin ya Allah.
To sai mu ma Nasiba da ɗanta addu'a tare da iyayenmu da magabatanmu zuwa kan malamanmu.
Na'am. Amin. Amin ya Allah.
Ubangiji Allah ya ji kansu ya gafarta.
Amin ya Allah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Duk zantutuka da kuke ta yi ban ce komai ba. Saboda zamana a nan da kalmar da zan faɗa duka a doka yake.
Haka ne.
Irin na ƙasa. Wannan abubuwa da kai ka ga dama ka ji daɗin abu ka ce bari kai.
Ƙwarai da gaske.
A ƙa'ida irin aikinmu na ɗan sanda, bamu da kuɗin kwabo a hannun wanda muka yi wa aiki.
Gaskiya ne.
Kamar yadda ka faɗa mun riga mun yi alƙawari ne da sauran abubuwan da za a yi.
Haka ne.
Kai ka ga dama ka ci ga kai da sauransu.
Ƙwarai. Ƙwarai.
Ka iya dakatawa to gaba ɗaya namu na ɓangaren mu, tunda a aikace ne mu muka yi aiki. Duk abin da ya faru nan duka gaba ɗaya a nan gaba kaɗan sai na gaya maka in ya cancanci manyan mu sun ce mu karɓa za ka ci. In kuma sun ce a'a ya keta haddar wannan sana'a namu aikin mu, kar ka damu, har gobe aikin mu muke. Kuma aikin ba kai muka yi wa ba kai kawai za mu yi aikin.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Kuma mun gode wa Allah da yake mutane irin ku da shauransu har sun fara sanin irin aikin mu.
Ƙwarai.
Bambanci da da kaɗan. Ai, in kana ɗan sanda ba za ka faɗa ba.
Gaskiya ne.
Ba ka bari kana ɗan sanda ba. Saboda a ɗauke ka kamar wani mugun mutum ne.
Haka ne.
Alhamdulillah, mun gode. Bala ya yi addu'a. Ba kafin a yi salati za a yi kuwa. Saboda wayannan matsalolin da shawararsu abubuwan da suka dole ne sai mun tambayi manya ko a karɓa ko kuma ba za a bannan ba kwazon ya yi haƙuri ya addu'a.
Salati 10 ga Annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Ni fa na fahimci tun da kika dawo daga asibitin nan kike cikin farin ciki. Ko dai likita ya ce ba za ki ƙara ciwon kai da zazzaɓi ba ne?
Walid, ka gama cin abincin ka ƙoshi ko? To tashi ka je kai fitsari ka kwanta maza.
To ina jin ki hajiya ta.
Ni fa Alhaji daman ba wai zazzaɓi da ciwon kai ne kaɗai yake damuna.
To da Allah ya sauri ki mun bayani dan zuciyata har ta karɓe shi hannu bibbiyu tun kafin ya shiga jikinta.
Walid dai yayi ƙanwa ko na ce.
Allah, Allah, alhamdulillah, alhamdulillah, a'a. Allah na gode ma, gudu zaki zan biyo ki har sama. Ai Allah na gode maka, Allah na gode maka, Allah na gode.
Ah, ajiya zai mun damuwan da kake ta nunawa ko da lokaci, damuwan da kake ta nunawa ko da lokaci ba shi ya kamata kai ba. Ka gani, ana buƙatar juriya da ɗaukar duk wani abin da ya same ka daga Allah yake. Yana ɗaya daga cikin yadda muka zauna da kai, muka yi tunani da kai, muka shirya akwai wani abu babban lamari muna so mu yi shi. Ya so suka rabu maka amaryarka. Ba shi gani ba.
Amma Alhaji, kar ka yi tunanin shiga rayuwarka. Sakamakon dalilin da ya sa muka yi haka, irin alkhairi da kake aikatawa, shi ya sa mu kuma muka zaɓi da haka. Muka yi. Saboda haka, in Allah ya yarda yarinya da mun riga mun gama magana da ita. In dai har ka amince, babu damuwa.
To alhamdulillah.
Na gode ƙwarai, na gode, Allah ya bar zumunci. Na gode.
To madalla.
Madalla.
Masha Allah.
Yawwa. Na gode ƙwarai.
Ka ga wa Balala.
To.
Eh, kai da aka yi kuma.
To shi kenan.
Madalla.
Yawwa.
Tashi mutum.
Salamu alaiki. Salamu alaiki. Assalamu alaiki.
Na daɗe da amsa sallamar ka mijina. Na kasa bayyana ta ne kawai ka ji saboda farin cikin abin da ka aikata. Na ji daɗin yadda ka zauna a kusa da ni, farin ciki a cikin zuciyata.
Allahu akbar. Allah na gode maka. To ai yanzu ban ci ta zama ba. Dolen dole in shayar da matata kuma in gode wa Allah Maɗaukakin sarki.
Alhamdulillah, wannan abin ya zama abin farin ciki a wajena. Yau mijin da na aura zai shayar da ni.
Ya ke amaryata, ina so ki san kin cire ni a cikin baƙin ciki, kin sa zuciyata farin ciki. Dukkan wani duhu da tunanin rasuwar matata ya kau da ganinki.
Don Allah mijina ka daina tuna wannan abu tun daga bana ta zo.
To shi kenan, ya wuce, kuma zan ci gaba da roƙon Allah akan ya tabbatar mana da alkhairin shi na wannan aure da muka yi.
Amin ya Allah. Bijahi Rasulillah.
Sallallahu alaihi wasallam.